تهفو القلوب تهلل الشفتان لله السلام، نأتي اشتياقا تبسم العينان للبيت.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da kasancewa tare da ku a wannan lokaci. Lokaci da za mu kawo muku shiri na musamman daga gidan wannan talabijin na ƙasa shiyar Bauchi, wato NTA Bauchi. Kamar yadda kuka sani, daga cikin ƙoƙari da wannan tasha take muku don ta daɗaɗa muku, lura da cewa ana tare dare da rana, sai ya zama da zaran an shiga wani lokaci da aka samu kai a wani yanayi, to ita wannan tasha cikin ƙoƙarinta sai ta yi ƙoƙari ta shirya muku shiri na musamman da ya zama yana da munasaba da halin da ake ciki. Idan ba mu manta ba, sanin kanmu ne cewa duniyar musulmi gaba ɗayansu suna cikin wasu kwanaki masu muhimmanci, wato kwanaki 10 farko na watan Zulhijja. Kuma a cikin waɗannan kwanaki akwai wani gagarumin ibada da za a yi a kwana-kwanan nan, wanda wannan shi ake kira bikin idin sallah babba. Kuma a cikin wannan biki akwai wasu nau'ikan ibadu da suke tattare da shi. To hakan sai ya sa ita wannan gida ta wato na talabijin na tarayya ta ga cewan ya kamata ta gayyato malami, malami wanda yake da wato zurfin ilimi a wannan ɓangare, don ya zo mu tattauna da shi akan wannan ibada da za a yi na ainihin wato bikin idi ko kuma ibada na sallan idi na wato babban sallah. To da wannan ne sai muka ga cewa insha Allahu za mu gayyato ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu a wannan gari namu na Bauchi. Wato ba wani ba ne kuma ba baƙo ne a cikin wannan ɗaki na shirye-shirye ba. Malam kusan da azumi in dai kuna bibiya za ku ga cewa akwai shiri da ya ɗauka tun daga farkon azumi har zuwa ƙarshen shi, kwana 30 ya dinga gabatar mana da shi, wato falalan azumi. To sai muka ce ya kamata mu gayyato shi don ya zo ya mana fashin baƙi akan wannan wato tattaunawa da za mu yi. Ba wani ba ne illa Malam Suleiman Adam Manzo. Akarmakallah, muna maka maraba da zuwa. Na'am. Ni kuma Ayuba Abdullahi Muhammad, insha Allahu zan kasance tare da ku wajen gabatar da wannan shiri. To akarmakallahu, a lura da cewa muna fuskantar wannan rana mai muhimmanci, wato ranar sallah na babban sallah kenan. Ga kuma ibada da yake tattare a cikin wannan rana ɗin. To sai ya zama za mu raba tattaunawar namu zuwa gida biyu. Ɓangaren farko za mu tattauna akan ladubban zuwa sallan idi. Daga bisani kuma sai mu ɗauko ɗaya ɓangaren wanda shi kuma zai mana tsokaci akan layya ita ma da laddubanta ɗin. Da sauran wato tattaunawa da za mu yi akan wannan ibada ta layya ɗin. To insha Allahu kafin mu je kai tsaye ga wannan maudu'i, zan baka saƙon 30 ko minti 1. Ta yiwu akwai shimfiɗa da za ka ɗan yi, daga nan kuma sai mu ɗora insha Allahu. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على النبي الكريم، وبعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Dukan godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya ƙaddari rayuwanmu har ya kai zuwa wannan lokaci domin ribantan waɗannan lokuta masu ɗimbin albarka. Tabbas wannan maudu'i da za mu tattauna a kai, maudu'i ne wanda yake mai mahimmancin gaske, lura da ibadun da suke gabaninsa, wato wayannan kwanaki da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwaɗaitar wajen yawaita ibada da ayyuka na alkhairi a cikinsu kafin shi wannan rana.
Na'am.
Wanda akwai abubuwa da aka sanya wa mutum, aka shar'anta masa su gabanin rana. Kenan yake nuna wani shiri ne mutum zai yi kafin wannan ranar saboda girman da yake da shi.
Na'am.
Wato kwanaki ne guda 10, amma kuma wasu sun fi wasu falala a ciki.
A cikin kwanakin.
A cikin kwanakin.
To, da tare da cewa duka suna da muhimmanci.
Yauwa, duka suna da muhimmanci.
Sannan akwai kuma wanda suka fi falala a ciki.
Akwai wato kuma Akwai wanda suka fi falala a ciki saboda ibadar da za a aiwatar a ciki.
Na'am.
Yanzu misali idan muka ɗauka kamar Arfa. Ranar Arfa, ranar 9 ga watan Zulhijja, ranar da waɗanda suke mahajjata suke tafiya Arfa, su je su tsaya suna roƙon Allah subhanahu wata'ala, suna addu'o'i tun daga bayan zawali na rana har zuwa lokacin da rana za ta faɗi. Wanda yake aikin hajji kenan. To wanda yake nan an shar'anta masa yayi azumi, wanda bai je aikin hajji ba. Azumin nan kuma da zai yi yana da ɗimbin lada.
Shi wannan azumin Arfa.
Wannan azumin Arfa ɗin.
Na'am.
Ta yanda zai kankare ma bawa zunubansa da ya yi na shekaran baya da kuma na shekaran gaba wanda zai fuskanta.
Shekaru biyu kenan.
Shekaru biyu.
Allahu akbar.
Da baya da gaba. Kenan wannan sai ya nuna wani daraja da wani falala da wannan ranakun suke da shi, wanda kuma duk waɗannan kafin fuskantar wannan ranar ne.
rana Na'am.
Da kuma wasu abubuwa da aka shar'anta wanda insha Allah za mu ji su akan batun bayani ga wayanda suke masu yin layya.
Na'am.
Wanda su ma an shar'anta su gabanin wannan ranar layya ɗin.
To.
Na'am.
Masha Allah, to Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
To malam, za mu tafi kai tsaye zuwa ga ɓangare na farko na tattaunawar mu.
Na'am.
Shine batu akan ladduban sallan idi.
Na'am.
Amma kafin mu je ga ladduba ɗin, zai yi kyau mu samo cikakken ta'arifi na ma'anar idi ɗin kanta ma.
Na'am.
Dan kalma ce kamar na ga na Larabci ne. To ina ga za mu fara daga wannan, akramakallah. Me ake nufi da wannan lafazi idi ɗin?
Na'am.
Na'am.
Idi wato kalma ce ta Larabci.
Na'am.
Wacce take ma'ananta a kowane al'umma.
Na'am.
Da yake kowace al'umma tana da idi.
To.
Wato wani rana ne da yake kewayowa kan mutane wanda suke farin ciki a cikinsa.
Na'am.
Suke cin kwalliya, su sanya tufafi mai kyau, ba don kuma saboda murna da farin ciki na kewayowan wannan rana. Shi yasa duk wani wanda zai yi amfani da wani abu, in muna magana a Larabci, duk wanda zai yi amfani da wani rana, ranan hutu da ranan farin ciki, sai ya kira shi da suna cewa ranan idinsa.
To.
Domin rana ne wanda yake kewayowa a kan mutane, wanda suke kasancewa a ciki cikin farin ciki da annashawa, da kuma rana ne wanda hatta mutane ko ayyuka yawanci ana ɗaukewa mutane. Shi yasa mu duba Annabi Musa alaihi salam. Lokacin da Fir'auna ya nemi a sanya ranan da za a zo a yi gwaji, a ga wane ne wanda yake kan gaskiya tsakanin shi Annabi Musa alaihi salam da kuma Fir'auna, da yake da'awan cewa Annabi Musa abin da ya zo da shi sihiri ne. Wahayi da Allah ya masa shine ya ce, "Qala maw'idukum yawmuz zina."
Allahu akbar.
Yace a sanya ranan cin kwalliya, ranan idi kenan nasu.
Na'am.
Saboda ranan kowa yana zaune a gida, ana son kowa ya halarci wannan gurin. Sai aka sanya musu ya zama ranan idi. Shi yasa ranan idi suka fita suka je.
Na'am.
Saboda kowa yana gida a ranan, kowa ya yi kwalliyansa, kawai za a je a ga abin da yanda al'amari zai kasance.
Allahu akbar.
To saboda haka a taƙaice kenan.
Na'am.
Amma in ana magana akan idi a musulunci, idi guda biyu muke da shi.
To, mu musulmai Na'am.
Mu musulmai. Ƙaramin idi da kuma babban idi, wato Idul Fitr da kuma Idul Adha.
To.
Idi na shan ruwa bayan azumin watan Ramadan da kuma idi na yanka da ake yi na yankan layya.
Na'am. To.
To waɗannan su ne idi guda biyu da Allah subhanahu wata'ala ya shar'anta ma bayinsa, wanda kuma yana kewayowa duk shekara a cikin waɗannan watannin.
Na'am.
Wannan zai zo a watan Shawwal, 1 ga watan Shawwal, wannan kuma zai zo a ranar 10 ga watan Zulhijja.
Allahu akbar.
Wanda kuma duka abin da bayi suke aiwatarwa ibadu ne a ciki. Shi yasa saboda rana ne na farin ciki da annashawa da ci da sha, shi yasa rana ne da an hana hatta mutum ya yi azumi a cikinsu.
Ba a so a Haramun ne ma.
Ba a so, haramun ne. Haramun ne yin azumi a ranar sallah, ko kayi ma baka da lada. Shi yasa hatta mai azumin kafara, irin azumi 60 a jere, Ko da ya kama akwai ranar sallah a ciki, to zai tsallake.
A jere ɗin. To.
Dole zai ajiye wannan azumi, kuma hakan bai yanke masa azumin sa ba.
Lissafin da ya fara.
Bai yanke masa lissafin ba, saboda a shari'ance ne dole ya ajiye wannan azumi, ba zai yi shi ba ranar sallah.
Na'am.
Yawa, sai dai washe garin sallah sai ya ci gaba da azumin sa.
Zai iya ɗorawa. To.
Wannan kuma akan azumin, akan sallan fitr ne. Amma akan sallah na Idul Adha, shi kuma kwanaki 4 ne.
Na'am. To, kwanaki 4 ne.
Kwanaki 4 ne ranakun sallah, ranakun yanka.
Ko So haramcin yana kan kwanaki 4.
Haramun ne mutum ya yi azumi wa'innan ranakun gabaki ɗaya.
To.
Aisha take cewa lam yurakhas fi ayyami tashriqi ay yusamna illa liman lam yajid al-hadiya.
To.
Cewa ba a yi rangwame a yi azumi a ranakun yanka ba sai ga wanda bai samu hadaya ba, wanda zai je aikin hajji. To shi dama da ya je aikin hajji akwai yanka a kansa idan ya yi nau'in aikin hajji mai yanka ne. To idan bai yi ba saboda halin babu, to zai yi azumi 3 a haramin Makka.
A maimakon wannan hadaya.
A maimakon wannan hadaya da bai yi ba. To shi an masa rangwame ya yi azumi a wannan rana.
Shi kaɗai.
Shi kaɗai.
To. Masha Allah.
Shi kaɗai an masa rangwame. To saboda haka dai ranar Idi rana ne na farin ciki.
Ranar ci da sha.
Yawa, da ranar ci ne da sha, shi yasa musamman ma Idi na Adha, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kira shi da cewa ayyamu aklin wa shurbin wa dhikrin lillah.
Allahu akbar.
Ranaku ne na ci da sha da ambatan Allah. Na'am.
Masha Allah. To Allah ya kai mu wannan rana.
Amin, amin.
To akramakallahu, mu kaddara yanzu cewan yau an waye gari yau sallah.
Na'am.
Mutum ya himmatu zai tafi ainihin wato sallan Idi.
Na'am.
To wane irin ladduba ake so ga shi wanda zai tafi sallan Idi ya siffantu da su?
Na'am.
Na'am.
Game da Idi da muke fuskanta.
Na'am.
Idi na layya da Idi na azumi sun ɗan bambanta ta wasu fuskoki kaɗan.
To.
Na farko a Idi na azumi, ana so mutum kafin ya fita ana son ya ci wani abu kafin ya fita sallah.
Na'am. Ya fita sallah.
A Idi na azumi.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance baya fita har sai ya ci dabino, domin ya tabbatar wa mutane cewa ya sha ruwa.
Na'am.
Kenan domin idan mutum bai ci komai ba ya fita kenan kamar ya zarce da azumi.
Eh, kuma an riga an kammala azumi.
An kammala azumin watan Ramadan. Amma Idi na Adha, na yanka na layya, shi kuma ana so mutum ya kame bakinsa musamman ga wanda zai yi yanka.
To.
Ana so ya zama abin da zai fara ci daga abin da ya yanka ne.
A wannan rana.
A wannan rana. Shi yasa ana so idan ya wayi gari, kar ya ci komai.
To.
Ya zama abin da zai fara shiga cikinsa abin da ya yanka.
Na'am.
Ya yanka dabba, yana yankawa a samu wani ɓangare na wannan dabba a ɗan gasa masa, ko a soya masa, ko a masa farfesu, ya kasance shi ne abin da zai ɗan fara shiga cikinsa daga abin da ya yanka. Wannan yana daga cikin bambance-bambance na Idul Adha da kuma Idul Fitr.
Na'am.
Kuma shi Idul Fitr da Idul Adha akwai abubuwa da aka shar'anta, duk da a nan ɓangare da wato duka taimakekeniya ne ga 'yan uwa musulmi gabaki ɗaya.
Na'am.
Shi a Idul Fitr an shar'anta yin zakka.
To.
Zakatul fitr.
Zakatul fitr.
Zakkan da za a bayar ma wanda suke mabukata domin dai wannan ranar farin ciki. Ba a so ana farin ciki a wannan ranar amma wani yana baƙin ciki bai da abin da zai ci.
Gaskiya haka.
To a nan kuma sai aka shar'anta yanka, shi ma yankan ka yi yanka ka taimaka ma waɗanda suke gajiyayyu wanda ba su da shi. Ka ɗauki nama ka ba su, akwai wanda za ka kasafta shi, za a kasafta wani ka ba da shi sadaka, wani ɓangare kuma ka ba da shi na kyauta, da kuma wanda za ka ciyar da kanka.
Na'am.
To kenan a nan duka dai ya nuna cewa akwai nau'i na taimakekeniya tsakanin duka gabaki ɗayansu.
A wannan rana haka ne. Haka ne.
To wannan yana daga cikin abin da ake so a ranar sallah mutum ya kasance ya siffantu da shi. Abu na farko ya zama kar ya ci komai.
Na'am.
Musamman in zai yanka sai daga abin da ya yanka shi ake so ya fara ci.
Ya yanka. Ma'ana bayan an sauko kenan.
Yawa, bayan an sauko.
Na'am.
Bayan nan kuma idan mutum zai yanka, ba zai yanka kafin ya fita ba.
Na'am. To.
Ba zai ce to tunda ana so na ci daga wannan bari na yanka kafin na fita, in na dawo in samu komai kawai ya zama ready kawai sai dai in ɗauka in ci.
Ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba. Dole yankan nan zai yi ne bayan an dawo daga sallah.
Amma ba zai yi kafin tafiya ba.
Ba zai yi kafin tafiya ba.
Ko da kuwa yana ganin cewa aiki aikace-aikace za su yi yawa, bari ya fara rage aiki.
Ko da kuwa aikace-aikace za su yi yawa ba a rage aiki sai dai ƙara aiki.
To, masha Allah.
Yawwa. Domin ko da shanu nawa ne zai yanka, yana da wadatattun kwanaki, kwanaki 4 ake da shi.
Eh, sai ya jira an sauko. Duk sun ishe shi.
Duk sun ishe shi ya yanka.
Gaskiya ne.
To saboda haka ba zai yi yanka a ranar kafin a yi sallah ba.
Zuwa. Na'am.
Duk wanda ya yi yanka kafin a yi sallah ya ba ma wasu, to kawai sadaka ne daga cikin nau'uka na sadaka, amma bai yi layya ba.
Bai da ladan wannan To.
Bai da ladan layya.
Na'am.
Bai da ladan layya. To dole ya kasance wannan yankan da zai yi ya kasance bayan sallah ne.
Na'am.
Bayan nan kuma Kamar yadda an shar'anta a idi na fitr cewa mutum ana so ya sanya tufafi masu kyau.
Malam, akwai wanka kuma da ake yi na rana?
Akwai wanka duka.
Ok.
Da tsafta da Duka.
Normal wanka na soso da sabulu ko akwai na wannan tafiya idi ɗin?
Eh, duka wannan wanka ne da aka shar'anta na idi da duka da juma'a, duka iri ɗaya ne.
Iri ɗaya ne duka.
Duka iri ɗaya ne.
Shi ma za a yi a wannan rana.
Yawa, zai a wannan rana.
To.
Zai yi wankansa, bayan nan ya sanya tufafi mai kyau, ya sanya turare.
Mai kyau. Na'am.
Haka ake so. Bayan nan kuma sai kabbarori.
Na'am.
Ana so mutum ya yi ta kabbara tun daga gidansa har zuwa wajen sallah. Tunda ita ba a masallaci ake ba, ba za a kira ta da suna zuwa masallaci ba, sai dai zuwa gurin sallah.
Wurin sallah.
Saboda sallan idi karama da babba duka ba a yi a Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shar'anta yi mana shine a wani fili, a samu wani fili wanda zai zama shine musalla.
A masallaci. To.
Wato wanda za a dinga yin sallan idi. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam haka yayi ta yi har ƙarshen rayuwarsa.
Allahu akbar.
Baya yin sallan idi a masallaci.
A masallaci, na'am.
Yawa, wannan shine sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ya kasance ya fita yi ta yin kabbarori a hanyar tafiya har zuwa ya je wajen sallah ɗin.
A hanyar tafiya. Kuma da sauti zai dinga.
Da sauti, ya dinga ɗaga sauti.
To.
Har zuwa lokacin dai da liman zai zo a yi sallah. To bayan nan ma ba wai zai yanke ba ne. Zai yi ta kabbarori wayannan kwanakin.
To.
Kwanakin yanka ɗin har bayan duk bayan wata sallah zai yi kabbarori.
Na'am.
Saboda su kabbarorin ma suna farawa kafin wannan rana.
Na'am.
Wato wannan 10 farko ɗin. Ana so mutum ya yawaita kabbarori da yawan azkar, yawan ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa muka ce dama nau'in ibadan, wato na wannan ranan, yana da alaƙa da wasu abubuwan da suke kuma gabanin wannan rana.
Gabanin ranar.
To saboda haka yana daga cikin abin da ake so mutum ya kasance ya yi. Na bayan nan kuma kamar yadda muka sani sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan zai je idi, ta hanyar da ya je ba ta nan yake dawowa.
To, zai saɓa hanya.
Kuma duka wannan Ya za a saɓa hanya. Da idin ƙarama da babba ɗin duk hukuncin su ɗaya kan wannan.
To malam ya zo musalla ainihin filin sallah, ya shimfiɗa sallayan shi, zai yi irin nafila da ake kamar tahiyatul masjid kafin ya zauna?
Eh, da ƙaraman sallah da babba duka ba a musu nafila.
Ba a musu?
Ba nafila kafin sallah, babu nafila bayan sallah.
In ya zo kawai zama zai.
In ya zo kawai zama zai yi.
To.
Haka idan an zo kuma ba za a kira sallah ba, ba za a yi iƙama ba.
Duk babu wannan.
Limami yana zuwa kawai zai tada sallah ne.
To.
Zai yi kabbarori ne kawai a yi sallah.
Na'am.
Amma babu batun wai a tada iƙama. Wannan babu shi wannan. Ko batun kiran sallah babu shi a idi.
Sai zai zauna ya ta kabarbarin nan kawai da aka.
Yawwa, kabbarori kawai zai yi ta yi, shine abin da aka shar'anta masa.
Kabbarori da aka. Na'am.
Na'am.
To malam, idan misali mun zo filin mun zauna, muna jiran zuwan liman, masu kabbara suna yi, masu tasbihi suna yi, can sai limami ya zo. To na san mai kallo da sauraro zai so ya san kaifiyan sallan idin kanta.
Na'am.
Ya ake farawa, kabbarori nawa ake a farko, sai raka'an farko nawa ake raka'a ta biyu? Ko malam zai ɗan mana taƙaice kaifiyan wannan sallah? Na'am.
A kabbarori da yadda ake sallan idi na layya, kamar yadda ake salatul istisqa ne.
Na'am. To.
Sallar roƙon ruwa.
Na'am.
Yadda ake yin sallan, idan limami ya zo bayan an daidaita sahu, zai juya ya fuskanci alƙibla ya yi kabbara.
Na'am. Na'am.
Wato zai yi kabbaran harama. Idan ya yi kabbaran harama, to zai yi kabbarori bakwai kafin ya fara karanta Fatiha.
Na'am.
Wannan a raka'an farko kenan.
Na'am.
Bayan ya yi kabbarori bakwai, sai Banda kabbaran harama.
Banda kabbaran harama. Na'am.
Bayan nan sai ya karanta Fatiha da abin da ya sawwaka na Alƙur'ani. Bayan nan sai ya yi ruku'u, ya yi dai sujjada kamar yadda yake na salloli.
Na'am. Na salloli.
To bayan nan sai idan ya ɗago ya tafi zuwa raka'a ta biyu, zai yi kabbara na tashi zuwa raka'a ta biyu. To wannan kabbaran ba a irgawa da ita.
Na tashi ɗin.
Na tashi zuwa raka'a ta biyu.
To.
Bayan ita zai yi kabbarori guda biyar kafin ya fara karatun Fatiha da sura.
Na'am. Karatu. Na'am.
To wannan haka zai yi har ya idar da sallah. Bayan ya idar da sallah kuma sai ya saurari Za a saurari huɗuba Na liman.
Huɗuba. Na liman. Ba daga zarar idarwa ya kama hanya.
Yawa, ba daga zarar idarwa kawai ya tashi ya tafi ba. Tare da cewa ita huɗuban tana da bambanci da huɗuba na Juma'a. Huɗuban Huɗuban Juma'a biyu ake yi, amma ita na Idi huɗuba ɗaya ce.
Ɗaya ce ake yi.
Ɗaya ce ake yi.
Na'am. To alhamdulillah, yanzu malam mun samu kaifiyan sallar Idi a taƙaice, saboda tsoron kan lokaci ya cin mana. Za mu tsallaka zuwa ɗaya ɓangaren a gurguje, na san minti 5 zuwa 6 in Allah ya yarda za a iya mana bayanin su. Mu dawo kan ɓangare na biyu, shine batun layya ɗin nan. Wane irin dabbobi ne akramakallahu aka ayyana cewa za a yi layya da su ne?
Na'am. Dabbobin da ake layya da su, su ne bahimatul an'am. Wato dabbobi wanda suke na ni'ima. Akwai saniya, raƙumi da kuma tumaki da awaki.
Na'am. Dangi huɗun nan kenan.
Yawwa, su al'ibil da albaqar da kuma alghanam.
Na'am.
Waɗannan su ne ake layya da su.
To.
Da raƙumi ko raƙuma, da saniya ko bijimi, da akuya ko taure, da kuma rago ko tinkiya.
Dangogi takwas kenan.
Dangogi waɗannan takwas ɗin duka, maza da mata.
Na'am.
Duka, duk wanda mutum ya yi layya da su, matuƙan sun kai shekarun da aka gindaya.
To, akwai shekaru kenan To, mu ɗauko raƙumi, shi nashi ya
malam? Eh, akwai shekaru. Idan raƙumi ne, dole raƙumi sai ya kai shekara 5.
Kafin a yi layya da shi.
Kafin a yi layya da shi.
Duk girman jikin shi
in dai bai kai. Duk girman jikin shi, idan raƙumi bai kai shekara 5 ba, ba za a yi layya da shi ba.
To.
A saniya kuma, saniyan da sai ta kai shekara 2.
To.
Idan saniya ba ta kai shekara 2 ba, ba za a yi layya da ita ba.
Na'am.
Yawwa, in aka zo kuma dangin tumaki da awaki, su kuma da bambanci.
To.
Domin yanayin girman akuya da rago Tinkiya suna da bambanci.
akwai bambanci. Suna da bambanci.
Shi yasa a akuya, akuya sai ta kai shekara 1.
To.
Akuya sai ta kai shekara 1 kafin a iya yin layya da ita.
Na'am.
Amma rago ko tinkiya rabin shekara.
Wata 6.
In ta kai, yawwa, wata 6. In ta kai wata 6 ana iya yin layya da ita.
Ko namijin ko tinkiya.
Yawwa, duk da shi ma abin da aka fi so shi ne ya zama an samu mai shekara 1.
Shi ragon.
Rago. Amma in ba a samu ba aka yi da mai wata 6 ma ya isa. To waɗannan su ne. Kenan a nan duk wanda ya layya da kaza, wannan layyansa ba ta yi ba.
Ko a ce jimina ga
ta jibgegiya da ita. Yawwa, ya ce ga jimina. Yawwa, ya ce zai layya da jimina da sauransu, duk wanda ya layya da waɗannan duka bai yi ba.
To malam, akwai wasu dabbobi da suke kama da wannan, kamar irin su barewa. Za a iya yin layya da su su ma? Mutum mafarauci ne, ya fita ran jajibere farauta, kawai sai arangama da ainihin barewa. Ya zo da shi kuma ba yi da kuɗin siyan rago, zai iya layya da shi?
A'a, dabbobin da suke na jeji ba a layya da su.
To ba a layya da su.
Ba a layya da su.
To.
Yawwa. Su waɗannan da muka ambatan nan, su ne ake layya da su. Su ɗin ma da sharaɗi.
Na'am.
Sharaɗin shi ne akwai nau'in wanda ko da an samu masu waɗannan shekarun, matuƙan suna da wani illa, to ba za a yi layya da su ba.
In suna da illa.
In suna da illa.
To ya illan yake malam, a gurguje?
Na farko, makauniya.
To.
A samu rago ko tunkiya ko raƙumi ko saniya, makauniyar saniya, ba ta da ido, ba ta gani da ido ɗaya. Wannan ba za a yi layya da ita ba. Haka kuma gurguwa.
To.
Gurguwan rago.
Tana tafiya tana ɗingishi.
Yawwa, ba za a yi layya da ita ba. Ko an yi ba ta yi ba.
To.
Haka wanda take mara lafiya, dabban da ba ta da lafiya ba za a yi layya da ita ba. Da wanda ta tsufa ba maiƙo a jikinta gabaki ɗaya, Yawwa, waɗannan ba za a yi layya da su ba.
ta tsufa fituk. Irin ƙwanjamammu ɗin nan.
Yawwa, waɗanda suke aka ɗan yi rangwame a kai shi ne wanda suke da ɗan kaman ɗan tsago haka a ɗan kunne, ta ɗan samu ɗan tsago a kunne ko ɗan ƙahon ɗan saman haka a ce ya ɗan ɓantare kaɗan. To irin wannan babu laifi.
Babu laifi.
Eh, amma abin da aka fi so dama a dabba a layya, a samu dabba lafiyayye kuma mai nama, mai mai.
Mai mai.
Abin da aka fi so kenan.
Tunda ibada ne.
Shi yasa duk wanda zai yi, ya nemi dabba mai kyau, lafiyayye, mai mai sosai, ya yi ibada da shi, ya yi wannan yankan layya ɗin. Kar ya ce kawai shi zai bi sauƙi.
Gaskiya.
Eh, ga zai bi araha, ga wannan yana da sauƙi, wancan kuma ya yi kuɗi sosai, yana da tsada. Ya ce zai bi sauƙi. To irin wannan, tabbas ko da ya yi ɗin ibadarsa ta yi, amma dai ana son ya yi abin da yake Zai fi samun lada a wajen Allah Subhanahu wa Ta'ala. Banda wannan, akwai kuma abubuwan da dai shi wanda yake mai layya ɗin aka hana shi, kamar yanke farce da aski tun daga lokacin da watan Zulhijja ya kama har zuwa ranar da zai yanka ɗin. Wanda akan wannan wani falala ne shi ma ya samu, wanda ya yi tarayya da wanda ya je aikin hajji. Wanda ya je aikin hajji an haramta masa yanke farce, an haramta masa yin aski. Shi ma har sai ya warware ihrami, har sai ranar sallah shi ma. To shi ma haka wanda zai yi layya. A nan sun yi tarayya da mai aikin hajji wajen hukunci. To shi yasa akwai ibadu da yawa wanda shi wanda yake aikin hajji can da nashi falalan da yake samu da darajoji da yake samu, kai ma haka naka a nan.
Allah, wato saboda rahama ta Ubangiji yana
saboda rahama na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
To alhamdulillah, ga shi malam bayani ya taso daki daki, kuma ana nuna mun lokaci ya harare mu. Wanda na san ba mu je ko rabin abin da ka riƙo mana ba a yanzu. To ba mu san in Allah ya ƙaddari ko da nan shiri na gaba, in Allah ya sa ka samu dama, za mu zo mu ga inda za mu ɗora kai ɗin.
Insha Allah.
Ina ga masu kallo da sauraro sai a mana afuwa, za mu dasa aya a daidai wannan lokaci. Sai wani lokacin Allah ya kai mu, za mu sake zuwa muku da wani tsari na musamman a cikin wannan shiri da muka kawo muku na musamman daga gidan talabijin na ƙasa. Da wannan nake ce wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.